Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun canza salo wajen ta'addancin nasu, wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma kafin mu kawo muku cikakken yadda abin yake, ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon namu. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za mu ci gaba da sanar da ku da zarar mun ɗora. 'Yan bindigan dai sun kashe mutum 300, sannan mutum 3,000 sun rasa muhallinsu a yankin Niger ta Gabas, kamar yadda jaridar Legit NG Hausa ta wallafa. Sanata mai wakiltar mazaɓar Niger ta Gabas Muhammad Sani Musa ya bayyana yadda 'yan bindigan suka hallaka fiye da mutum 300. A ranar Talata ya bayyana yadda suka janyo aƙalla mutum 3,000 suka rasa gidajensu a mazaɓarsa a cikin watanni kaɗan da suka gabata. Ya bayyana hakan ne a wata takarda a yankin Minna, inda ya kwatanta ayyukan 'yan bindigan a matsayin mugunta da kuma zalunci. A yankin na Neja, sanata mai wakiltar Neja ta Arewa a Majalisar Tarayya Muhammad Sani Musa a ranar Talata ya bayyana cewa 'yan bindigan sun hallaka fiye da mutum 300, sannan sun hana fiye da mutum 3,000 zama a gidajensu a cikin mazaɓarsa cikin watanni kaɗan da suka gabata. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa a wata takarda da Sani Musa ɗin ya saki a ranar Talata a Minna ta jihar Neja, ya kwatanta ayyukan 'yan bindigan a matsayin zalunci da kuma mugunta. Abin akwai tashin hankali, kuma a haka suka ƙara afkawa garuruwan da ke ƙaramar hukumar Shiroro ta mazaɓar a makon da ya gabata, inda suka yi wa mutane 20 yankan rago. Sun hallaka 'yan ƙauyen nan tamkar tumaki. Abin ne bai kamata a ci gaba da amincewa da shi ba, don haka dole ne a tashi tsaye don kamo waɗannan miyagu da yi musu hukunci daidai da aikin da suka yi. Sanatan ya yi kira kan kawo ƙarshen ta'addanci a garuruwan, inda ya ce ya kamata gwamnati ta miƙe tsaye ta tsare rayukan jama'a a ƙaramar hukumar Shiroro da sauran ɓangarorin mazaɓar ta Neja ta Gabas, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito. Waɗannan al'amura abubuwa ne da suka ƙici suka ƙi cinyewa a yankin na arewacin Najeriya, inda garuruwa da dama suke fama da makamanta waɗannan tashe-tashen hankula. Yau za ka ji an ce Boko Haram, gobe ka ji an ce 'yan fashin daji, jibi ka ji an ce kidnappers, waɗanda za su zo su kwamushe mutum su ce sai an biya kuɗaɗe, waɗanda suka sauya salo suka koma salon su kwashe ɗalibai bila adadin kuma su nemi a ba su miliyoyin kuɗaɗe. Wanda hakan ta sanya a 'yan kwanakin baya shugabannin rundunar sojojin ta Najeriya ta tabbatar da cewar idan an kama ɗan bindiga sai a fuskanci cewar ashe tsohon memba ne ko kuma tsohon kwamanda ne na ƙungiyar ta'addancin nan ta Boko Haram, wanda daga bisani ganin wannan harka ta kidnapping ta fi kawo musu kuɗaɗe suka ajiye makamansa a ɓangaren Boko Haram suka koma kuma 'yan bindiga ko kuma kidnappers. Wanda wannan harka ita ce take ta ɗiban 'yan ta'adda kala-kala, waɗanda yanzu kusan ita ce harka lamba ɗaya wacce suke yi su samu kuɗaɗen da suke da buƙata. An dai jima ba a ji ɗuriyar waɗanda suke ikirarin cewar su 'yan Boko Haram ba ne ba, wanda ashe daga bisani ganin cewar an fi samun kuɗi a harkar kidnapping ɗin ta sa suka tattara kayansu suka koma dazuzzukan da ake kwamushe mutane a buƙaci sai sun biya miliyoyin kuɗaɗe. Waɗannan dai abubuwa zarge-zarge na zuwa daga masu sharhi da kuma wasu daga cikin talakawa A kan gwamnati domin ganin irin riƙon sakainar kashi da suke wa jagorancin nasu na gaza kare haƙƙin waɗanda suke mulka, tun daga kama daga kan kare rayuka, dukiyoyi da kuma sauran muhalli wanda mutum ya taso babu inda ya sani sai nan, kuma babu wata harka da ya sani face inda aka haife shi. Waɗannan dai al'amari sun ƙi ci sun ƙi cinyewa a cikin mutane, har ta kai ta kawo idan kai kasuwanci ka samu wasu kuɗaɗe masu nauyi, sai a rasa wani da ya je ya kai tsegumin cewar akwai kuɗaɗe masu nauyi a gurinka, don haka a zo a diran ma domin a karɓi waɗannan kuɗaɗe, idan kuma ka ƙi a ƙwamushe ka har ta kai ga an hallaka ka. Haka dai kamar wani labari da muka samo a jihar ta Katsina, wani mutum da aka zo aka buƙaci ya biya kuɗaɗe ko kuma a kidnapping ɗinsa, ya ƙi biyan waɗannan kuɗaɗe har ta kai ga 'yan kidnapping ɗin sun harbe shi. Daga bisani bayan sun harbe shi an zo ana zaman makoki, ashe ɗaya daga cikin 'ya'yan mutumin da aka harbe ya ji ɗan ƙanin mahaifin nasu yana yin waya yana cewa ya sai da shanu, don haka za ku iya zuwa za a samu kuɗaɗe a gurin shi. Hakan ta sa ya farga ya ankare da cewar ashe shi ya yi wa mahaifinsu shune, wanda kuma mahaifin nasu shi ya riƙe wannan wanda ya kirawo 'yan kidnapping ɗin. Wanda daga bisani da aka zo aka kama shi aka tabbatar da cewar da hannun shi ko kuma shi ya yi shune, aka zo domin a karɓi waɗannan kuɗaɗe a hannun uban, wanda da ya ƙi bayarwa suka harbe shi. Ya zama na cewar tabbas akwai waɗanda suke kaiwa kidnappers ko kuma maƙwamasa bayanai cikakke akan mutane na cikin gari, don haka abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ko kuma yake ƙara ƙamari a cikin al'ummar tamu, saboda ana amfani da cin amanar da wasu makusanta suke yi wajen cewar ba su ganin sun tona asirin duk wani mutum da ya ba su amana a matsayinsa na wanda suke tare. Yawan dai da irin waɗannan mutane suke dai a cikin al'umma yasa abin yake ci gaba da taɓarɓarewa, wanda sai dai mu ce Allah ya rufa mana asiri, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin kawo muku al'amura daban-daban a duniya kowace iri. Domin hakan ku yi mana comment akan wannan bidiyon kuma ku danna liking akan wannan bidiyon. Muna godiya.